Bature ya ce excès de tout est nuisible. Duk abin da ya wuce iyaka zai cutar. Shi yasa in kuwaye ma yawa na ƙwaruwar mutane, sai ka zan a cikin mutane kowa ya san ka ƙyale kana akai, amma kai kana ganin kai kana da wayo, domin kaskantacce kake. Shi yasa makaryaci sai shi taimaka mutane ƙarya, sai tsammanin an yarda da shi, shi kuma wanda ya yarda da shi. Shi yasa kakka yarda a san ka da ƙwaruwa ko ƙarya ko cin amana. Za a kai inda mutane ƙyale ka kawai suka, amma kai kana san tsammanin an yarda da kai. Azaba ce ita kanta wannan. Mun gane ko? Yace to wa azhara, kuma da abin da ya bayyana, min hazaqatin, daga hazaqa. Kaga Bahaushe ya ce wani akwai hazaqa gare hazaqa.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a darasinmu da muke gabatarwa na mako-mako a nan masallacin mai kadizal da yake nan Yamai, wanda kuma muna farawa ne da karatunmu na Maqamatul Hariri, wanda satin da ya gabata mun zo a safha ta 539, muna cikinta. Za mu tashi wajen faɗar ƙala al-Harith ibn Hammam, ko na ya kamata a tashi. To kafin mu tashi, akwai waɗansu bayanai da ya kamata mu ɗan gabatar kan kalmomin da sun ka gabata. Akwai kalma da mun ka fassara ta asifat, an gane ko, wajen abin nan safa ta 538, akwai wani wuri da ya kawo kalma ta asifadu. Ban sani ko namba ta nawa bace. Ina na ya kawo kalma ta asifad? Babu wanda ya gane ta. Yawwa, shine abin nan safa ta a'a namba ta 23. In kun ka dibi namba ta 23 inda ya sa wa ta'azulu, ko a ta'azulu can sama 23 ne ko? To in ka diba can ƙasa sai ce huwa talazumul jaradi, ko shine lazimtar aljarad fara, wal kilab da mi da karnuka, inda sifadi. Sai mun ka fassara shi a kusan ƙarhe na wuta. Shi wancan safud yake ko safud. Asifad wato shine barbara, an gane ko? Shine barbara kenan, ba wancan ba ne na ƙarfe wanda aka sa cikin wuta, shi wancan safud yake, an gane ko? Asifadu, an gane ko? Yawwa, mu yi hattara da wannan kalima domin kalima ce wadda tana ɗaukar ma'ana. Kaga ana cewa fi'ilin shi na fa'ala yaf'ilu ne, mithlu jalasa yajlisu. Ana cewa safada yasfidu, kenan safada zakaru al'untha yasfiduha, ma'ana yayi barbaratta. Kuma ana cewa naza yanzu, naza da zayun yanzu, sai a ce annazu Kuma a ce anniza'u da alhamza, an gane ko? Yawwa, ana cewa annazu kuma ana cewa anniza'u da alhamza ba da ainun ba, domin anniza'u da ainun yana nufin jayayya. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. To da haka sai a gyara wannan. Kuma kai hattara, akwai safada da sadun, yasfidu shine a ɗaure mutum da ƙuƙumi ko mari, an gane ko? Safada duk shi wancan safada na da sino, safada yasfidu, shi kun ga safada yasfidu da sadun yana nufin a ɗaure mutum da mari ko ƙuƙumi. Jam'i na Allah ce wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad bisad, jam'i na safad sai zamanto asfad. Kuma akwai da sa'un safada, sai dai shi ba a samun wanda bai da shadda. Safada akwai safada, an gane ko? To akwai wani abu da ake ce ma sifid, sifid da larabci. Sifid shine kamar ka ce kun san sutura ko sulke ana yi musu riga ta ciki wanda ake ce ma dublir ko dublir, abinda za a abin gaban san ko ake cewa abin nan ƙari riɓi riɓi na ciki, to shi ake kira sifid, jam'in shi safafid ko kuma girgije, saboda girgije za ka ga wani yana hawan wani, to ana kiran shi sifid, shi ma jam'in shi safafid. Ta an ce safada sauba, ma'ana yayi sutura riɓi daga can ciki ko yayi masulki riɓi daga can ciki. To sai ka riƙe da kyau dan kakkai ta jin kalmomi ka rasa inda sun ka hito, ko kuma ka faɗa ka ce a kaza shi ka duk gudana ba ha gudana ba. In baka sani ba sai ka koma makamus, kowane ka dibi babin shi sannan ka sa abin da za a cewa. Akwai kalima kuma ta al'unzub da mun ka faɗa, ina ganin ta sha nawa ce, ta 13 ce ita ma ko? Al'unzubu ko? Ku diba 13 ne aiko can sofa ta 538. 13 mun ka ce zakarul jaradi ko abin nan? Eh? Zakarul jaradi unzub, to jam'in shi wato anazib, anazib shine jam'in shi, anazib, ko ba ka nan ba ne? Tunda mun ce alhanazibi, alhanazibi shi ko wanda a gaban shi jam'i ne na hanzab, mun ka ce zakarul khanafis, ko ba ka nan ba ne? Shine khunfus. Khunfus wasu na fassara shi da kumbus, wasu kuma suna fassara shi da buzuzu ko kungurguma. To akwai wata kalima ita ma wadda mun ka karanta wajen varabi, al-varabin ta 11, mun ka ce jam'in varabin ta 11 ɗin nan jam'u varban.
Anazir kenan bishiya aka ce.
Eh?
Bishiya.
Wasu na fassara shi da buzuzu.
Sun ce bishiya.
Eh, shine ne ce yana iya ɗaukar buzuzu ko kungurguma. Mun gane ko? Shi kuma al-varabin da mun ka kawo, mun ka ce jam'u zarban wa huwa dabbatun muntina, mun ka ce kamar dai buddari ne ko la yutaqu faswuha, daga fasa yafsu ne idan yayi iska. Mun gane ko? To yujma'u ala, mun ka ce zarabi ko bi harfin nuni, wa ala zarba, ba zarba ba ne, ala zirba, zirba ne kasra ake yi. Shi ma hajla da mun ka ce wato ba hajla ba ne kenan, hijla, hijla, an gane ko? Hijla, don ya kamata ɗalibin ilimi ya kiyaye irin waɗannan kalmomin. Jam'i ne na hijlun da hajlatun. Hijlun da hajlatun, akwai wata tsuntsuwa mai kama da abin ga hasbiya, wasu na ci mata hasbiya, wasu na ci mata habjiya. Sannan kuma ko wata tsuntsuwa da ake ce ma wala, tana da ɗan baki daidai na nan ga wuyanta, an gane ko? To tsuntsuwar da tana kama da ita, ko ta zamanto ita ce ko ta zamanto tana kama da ita. Sannan in an ce alhijlu ko alhajlatu, an gane ko, jam'in shi alhijal, kuma yana ɗaukan ma'anar alkhalkhal, shine munduwa ta kafa, abinda mata suke sawa na kafa ɗin nan mai kuka, jam'in shi khalakhil. Shi yasa an ka ce hijlul mar'a ko hajlatul mar'a sai kai hattara, kinan ba wai ana nufin wancan tsuntsuwa ɗin ba.
Mun gane ko? Kinan jam'in shi hijlani, don ɗalibin ilimi ya kiyaye ba hajla ba ne. To sai kuma kalima ta ukaz da muka faɗa, ita ko tana da abu biyu. Akwai abin nan akiza ya'kazu, akiza ya'kazu, sun ka ce sada ba'da hawanin, mutumin da ya samu shugabanci bayan an kaskantar da shi sai a ce akiza ya'kazu. Amma kuma akwai akaza ya'kazu, akaza ya'kazu, shi ko ana nufin habasa, ya daure abu, ko arakahu, ya matsiye shi ko ya nike shi. Daga nan an ka samu ma'araka, yaƙi ma'araka, saboda akwai bugun juna. An gane ko? To shi sama yalla kaso sun ka samu suna ukaf, domin kamar an yi mata katanga ne tana hana wani mutum ya shigo. Mun gane ko? Sai kuma wajen alqaridani, an gane ko? Alqaridani kin waɗanda mun kai magana can, in ka diba mun ka ce sassa guda biyu na baki, har mun kai zancen akwai wani icce da aka cewa abin nan qarada, bi ma'ana jana wa jama'al waraq, shine qarada, ko ba ka nan ba ne? Ko kuma yayi abin nan, yayi rini, ya tattaro iccen, ko kuma qaradal jild, ya je mai fata. An gane ko? To sai kaga ana cewa qarada yaqrizu, qarada yaqrizu, ma'ana kenan a'a afwan, fi'ilin shi qarida yaqrazu, qarida yaqrazu. Na'am, kenan yayi ya je mai abu. To sai kalma ta ƙarshe, ina ganin ko bakin su ne waɗannan kalmomin ne ce to ya kamata, saboda ana muƙama wadda take tana da rikici, kuma ya kamata a ce kalmominta an bi su da kyau, saboda kun san karatun muƙama ba karatu ne na wasa ba. Sai kuma akwai wata kalima, ita ko namance wajen kalima ta tara, inda an kasa ta tara a safa ta 538, ta tara, alja'zariyu. To in kun gadi ba wajen sharha sun kace al mun, an gane ko, mutanaffihu, daga nafakha ne, shine yayi busa. An gane ko? To mutanaffihu kamar mutumin da ya cika ya busa kanshi, ma'ana mai takama, daga nan an ka ɗauko kalma ɗin mutanaffihu. An gane ko? Nafakha shine yayi mi, yayi busa, ko ba ka nan ba ne? Yawwa. To ina ganin dai bakin kalmomin da ni samu abin nan ne, don ina ganin waɗannan kalmomin yana da kyau ɗalibin ilimi ya riƙe su da kyau, saboda ana iya samun ishkali wajen tafiya da su, kuma irin waɗanga mukamatikin mukamomi ne masu hatsari, suna buƙatar a yi musu karatu irin nasu na kansu. To Allah ya taimake mu. Ban sani ba dai, ina ganin su dai ne kalmomin da ni ce to ya kamata a sake duba su, wallahu a'lam. To mu tai kawai. Ya ce to qala al-Harith ibn Hammam, Harithu dan Hammam ya ce, malaman zaure sun ce Harithu, kaga Harithu suna ne, abin nan ne, alam ne, amma su hadda Harithu sai sun fassara, ba ce qala al-Harithu ba. Amma malaman zaure sun ce manomi dan mai himma, saboda hadda Harithun sai an fassara shi, domin al-harthu shine mi noma. Wa qalu hadhihi an'amun wa harthun ay mahruth, abin da an ka noma. Hammamu kuma daga hamma ne, ya damu da abu, sun kace manomi dan mai himma. Fa'ajibtu, sai ni yi mamaki, lima abda, ga abin da ya bayyana, shine abda, min bara'atin, na ƙwarewa. Bara'a, intabe, in an ce bara'a da alhamza shine ya halicci abu. In an ce bara'a, bara'a, an gane ko, da ainun kuma yana nufin ƙwarewa. Min bara'atin, da ƙwarewa, ma'junatin, ko wadda an cuɗanya ta, shine ma'jun.
Asalin su daga al'ajinu ne, shine mi? Shine gari wanda an ka kwaba. An gane ko? An ka ce ajana ya'junu, ya kwaɓa gari. Sannan kuma akwai ajina ya'janu, shine ma'ana ya damƙe hannuwansa lokacin da zai tashi a wajen sallah. Al'ajin cikin sallah, wanda shine lokacin da zaka tashi ba za ka buɗe hannayenka ba, sai kuma ka aza hannayenka haka sai ka tashi a kansu. Kamar yadda masu kwaɓa gari ai in suna kwaɓawa sai sun mace hannayensu haka, kamar akwai alaƙa tana nufin kamar hannayenka kayi yadda mai kwaɓin gari yake. To shi wannan fi'ilin shi ajina ne, ajina ya ajanu. Shi kuma wancan ajana ya ajunu, kenan ya kwaɓa gari. To Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin ya ingantar da hadisan wannan al'ajan. Sheikh Bakar Abdullah bin Abu Zaid, wannan limami na Makka, tsohon limami na Makka wanda da yayi ya daina ma limancin da matsaloli suka taso, shi kuma ya da'afa hadisan. Shi yasa waɗansu malamai suna ganin hadisan da ke nuna ana yin al'ajan hadisai ne da'ifa. Muna ganewa ko? Amma shi Sheikh Nasiruddin Albani dama ya faɗa cikin Sifatu Salatin Nabi ba zai bar hadisi ba sai ya ga an yi ittifaki akan mi, akan rauninsa. Ban san ko mun fahimta ba. Don haka in wani ya ce hadisan suna da rauni bai yi ba ya buɗe, kada ka zarge shi. An gane ko? Saboda ɗaliban ilimi wani lokaci su san masail khilafiyya ba. Amma ni dai na yadda da fatawar Sheikh Nasiruddin Albani. Mun gane ko? Yawwa. To amma su 'yan Shi'a sai sun kace duk wanda ya al'ajanu ya aikata haramun a cikin sallah, sun saboda su son saka a dai saba ma sunna. Kaga shi wancan a wajen shi musu inganta ba, ba don ya saba ma Albani na ya haka ba. Ban sani ko mun fahimta ba. To Allah ya kyauta.
Hadisan ma biyu ne.
Na'am.
Akwai ruwaya na Ibn Abbas. Shi wannan da'ifi ne. Akwai ruwaya na Abdullah bin Umar wanda Abul Ishaq al-Harbi shi ne wanda Sheikh Nasir Albani ya kawo.
Na'am.
Shi ingantacce ne.
Eh, shi kamar ana ingantarwa wani bi da ta'addudu turuq. Ban sani ko an fahimta ba. Da ta'addudu at-turuq. Ban san ko mun fahimta ba. Yawwa. Yace to kenan lima abda min bara'atin ma'junatin, kenan wadda an ka kwaba, in an ce ma'juna 14 ne. Makhluta kenan wadda an cakuɗa ta, ma'ana ana nufin ƙwarewa ce. Kun san mutum in wayo yayi mai yawa sai ya zami wawa. Bature ya ce excès de tout est nuisible, duk abin da ya wuce iyaka zai cutar. Shi yasa in wayo yayi ma yawa na ƙwaruwar mutane, sai ka zan a cikin mutane kowa ya san ka ƙyale kana akai, amma kai kana ganin kai kana da wayo, domin kaskantacce kake. Shi yasa makaryaci sai shi taimaka mutane ƙarya sai tsammanin an yarda da shi, shi kuma wanda ya yarda da shi. Shi yasa kakka yarda a san ka da ƙwaruwa ko ƙarya ko cin amana. Za a kai inda mutane ƙyale ka kawai suka, amma kai kana san tsammanin an yarda da kai, azaba ce ita kanta wannan. Mun gane ko? Yace to wa azhara, kuma da abin da ya bayyana min hazaqatin, daga hazaqa. Kaga Bahaushe ya ce wani akwai hazaqa gare. Hazaqa larabci ne. Oh? A ma'junatin bi raqa'a, eh, ba hadafnaha ba. Yawwa. Shi ma kace mi? Qadhafna, mun jefa ta koko qafazna. Yawa, qafazna Alaramma. Larabci matsala gare shi. In an ce qazafa shine ya jefa bizal, shi ko qafaza, qafaza bizal ya ketara. To mun ƙetare Alaramma. An gane ko? Shi larabci yare ne mai hatsari. Eh, to ma'junatin bi raqa'a, ko ba nan ba ne, ko ba shi ne muka ƙetare ba. Ma'ana an cuɗanya wannan ƙwarewa bi raqa'a da wauta. Kaga ma ashe ma Hariri gashi ya kawo shi. Raqa'a shine kyauta, sannan kuma ana cewa raqa'a, an gane ko?
Birika.
Eh?
Birika nan.
Bi riqa'a, bi riqa'a ne ko? Riqa'a ne a wajen ku, ni raqa'a ne gani. Bil fath raqa'a ne. Domin fi'ilin shi raqi'a yarqa'u.
An gane ko? Raqi'a yarqa'u, ma'ana kenan kamar ya zan wawa. Sannan akwai ina ganin raqa'a, abin nan, raqa'a yarqa'u thawb, ya dumke sutura. To kaga an ce wauta, saboda wauta akwai alamun wani wuri ya tsage, ana ƙoƙarin gyaran shi. Shi dai raqa'a dai yana nufin wauta. Wa azhara mimmi
Wa azhara min hazaqati.
Wa azhara da abin da ya bayyana min hazaqatin na ƙwarewa. Hazaqa fi'ilin shi fa'ala yaf'ilu kenan, hazaqa yahziqu kenan, ya zan ƙwararre. To ya gwade hazaqa kace ƙwarewa, mamzujatin daga mazaja ne wadda an ka cuɗanya ta bi hamaqatin da wauta. Hamaqa shi ma dai wauta yake nufi ko? Fi'ili na mazaja babu kataba ne, kataba yaktubu, mazaja yamzuju, kamar yadda cikin hadisi kin haɗi kalima, hadisin Aisha da an ka abin nan, ta haɗi kalima lau muzijat, yawwa, da an cuɗanya ta. Yace walam yazal basri yusaidu fihi, gani na bai kasance ba yusaidu yana hawa sama sama, shine yusaidu. Muna ganewa yusaidu yana yi sama. To amma akwai thulatin shi, sai a ce sa'ida, ba a ce sa'ada, sa'ida yas'adu ya hau. To tana nufin dai abin da yake hauhawa. Shi yasa Allah ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi sama. An gane ko daga nan. Sannan kuma ya ce wa man yu'rid an dhikri rabbih yasluku azaban sa'ada, mai hauhawa. Sa'urhiquhu sa'uda, dutsi ne wanda cikin wuta yake sai a ce mutum ya hau, kaga yana da alaka ne da hawa. To in kuma an ka ce sa'ada da sinun ya koma farin ciki ko samun arziki da rabo. Wa amman ladina su'idu fa fil janna. Mutai ko? Yusa'idu fihi wa yusawwibu, yusawwibu kenan ina tadda kaina ina kallon shi, wa yusawwibu kenan kuma ina soke gani na kenan. Na'am, mi ya kawo shi abin nan? Ya yami yartafi sai ce mi wa mi wa ya'tadilu, yana daidaita kenan, ina tada kaina kuma ina daidaitar da kaina, bana kallon dama ko hagu. Domin saba shine abu ya zubo, saba ko kuma abu ya zo daidai, daga nan an ka samu as-sawab. To shi yasa an ka kira girgije sayyib au ka sayyibin minas sama'i, domin daga saba ya subu ne sai an ka ƙara ya'un sai zaman to sayyib. To ita ko ya'un da ta haɗu da wawun sai an ka maida ta sai ka ce sayyib au ka sayyibin minas sama. Mun gane ko? Kamar yadda da ake cewa sada ya sudu sai a ce sayyid, asalin shi sayyid ne sai aka ce sayyid. To girgije saboda ya subu yana zubowa ne minas sama'i ila al-ardi. An gane? Na'am. A shi wancan sababatan na ai sababa wannan ƙauna ne, as-sabbu shine mai so. An gane ko? Shi ko wancan sabba zubawa ne, shi ko saba daidaita. Eh, shi wannan na zuba ne, sabba ne wancan, wanda ko saba ne kenan asalin shi sawaba yasubu. Mutai ko? Kenan yana daidaita kallon shi baya jujjuyawa. Sai ce mi wa yunqiru anhu, yana yunqiru, asalin annaqra shine mi, shine ɗigo. To naqara kamar sai a ce yayi suka ko yayi yahuda ko kusuwa ko kafa. Ana cewa naqara yanquru babi kataba yaktubu. To amma wanga naqara ne kenan yana bincike, domin duk abin da ake hudawa yanzu na ana gano abin da ke cikin shi. In an ce naqara anhu ai bahasa anhu, diba mu, ku diba mu da shi na nawa ya kawo shi na yawwa.
Yabhasu ya kawo ku diba mu da na tara. Yabhasu, to shikenan magana ta ƙare. To ni dai ban magane shi ba dai, amma dai naqra kamar yana suka. Wala yuzlamuna naqira. Naqira ai dan dabino ne, wannan ɗan ɗigon da akwai cikin dabino. An gane ko? Yawwa. Dama da qitmir da naqir da kuma fatil. Shi ko fatil daga alfatlu ne, abinda an ka tumka wannan ɗan zare-zaren, shi an ka kira shi fatil. An gane ko? Yawwa. Duk suna nan, in ka shiga cikin littattafai ko kuma ka shiga intanet ka kana naqir da qitmir duka zai gwada ma inda suke. Mu da galibi cin dabino ɗaya muka yi, ba kallon inda ɗiyan abin da yake ba, ina ruwanka. Akwai dabinon da ba 'ya'ya gare ba na ƙasashen Laraba wanda mun kai zamanin ci a jami'a, da ka kada cikin baki sai shi narki, haɗewa ɗaya ka kai, ga madara ga naman kaji. Shi yasa da yawan mutane ba son dawowa. Wallahi da yawan ɗalibai wasu hiso su zama da ƙasashen Larabawa, ya ƙare kawai ga iqama ta jami'a ta ƙare, sai shi amshi iqama ta gari, shi da kanshi ya biya ya koma zama can, ya nemi wata ɗan kaikace kaikace, ya ɗan nemi wasu ONG da wasu masu kuɗi da shi ɗan rinka ciwa-ciwa, shi da ya zama ya sha madara ya ci kaji, bai so ya dawo Afirka inda an ka shi ya wahala, saboda can AC sauƙi gare, ko talaka na shan AC. Nan kuma in ko minista ce sha AC 24 24 ya gane kure ne, tunda facture kin da za ka mai ta diya ne da ta gida ne da mata ne bai iya biyanta. Kaga zo ne zauna can ƙasashen Laraba, ta Saudiya ha gani da irin su Libya, har dan koli mai sai da kayan koli AC gare shi. To ka gani, shi yasa in ka bi wannan daɗin wallahi ba za ka dawo ba. Kuma ko ka dawo yana da wahala kai rayuwa ka tsaya ka karanta, sai dai kai ta neman ya za ka yi kai rayuwa mai kyau irin wadda za ta yin daɗi irin ta can, ba zai yiwa ba. Da mutum ya saba rayuwa ƙasashen Larabawa ko Turai, Europe ko America, ya yi ɗauki lokaci bai iya zama nan. Saboda mi? Saboda rayuwar shi ta rikida. To in ya dawo nan abu uku ne ka sa mai, da kaga mutum ya rayu ƙasashen Larabawa ko ya rayu Turai ko America ya jima, an gane ko? To in kaga ya zo Afirka, ko dai ya zo ne da niyyar zai koma ya gyara takardun shi, ko kuma in an kamo shi bai da takardu. To ya an kamo shi bai da takardu, hali uku na: in ya yi cuwa-cuwa ya samu dubarar da zai yi shi koma, fa biha wa ni'ima. In bai samu damar komawa ba, to ko dai ya mutu, tunda bai samu madarar naman kaji, ga zahi na bugu ne, ko kuma ya haukaci. Shi yasa da yawan su haukacewa suke yi. Yana da wahala ka samu wanda ya jima ƙasashen Turai da ƙasashen Larabawa ya dawo nan ƙasashen mu kuma ya rayuwa irin ta mutane. Sirar ka riga ka halaka kanka, bale in iyalinka sun tashi can, yara sun saba da shan madara, su ma sun lalace. Ka dawo Afirka ka sha zahi, ka ci bakan miya, ka yi da'awa, ya yi maka alheri. Kawai ka yadda da irin ka tashi nan Afirka ka shekara 30, sannan yanzu don ka can shekara 4, kamar yanzu irin Kuwait na suna da Kuwait da Dubai ma sun yi bata ɗalibi bisa maga Saudiya. Kuwait in kana yin masters, an gane ko magister, akwai otel babba daga cikin manya-manyan hotel na ƙasar can ake biya maka ɗaki, saboda kakka zama tare da 'yan jami'a su bata, a yi ta hira a bata maka lokaci ko a yi maka hayaniya. Sai ka iske ɗalibi na shiga otel kin da a rana ɗaya baka san ko nawa jami'a take kashewa ba. To in mutum yana cikin wannan hotel wata 6 malla ai ya rikida. Irin su Dubai za a yi ma ɗalibi wurin bacci da abubuwa ga sunan waɗanda hankali bai ma ɗauka su, ko ɗan shugaban ƙasa bai samun waɗannan. To in ya ƙare ke karatu ya shekara 3 cikin wanga daɗi, in ya tuna in ya taho nan aeroport da ya sabka airport, zahin ne in ya bado, billahi lillahi za ga tashi hankali. Shassa daure gakka zuri ma ƙasashen Larabawa, kana ƙare karatu dawowarka, ka yi tawakkali ga Allah. Yadda ka shekara 20, 30 ko 20, 25 kafin ka tafi can, ka dawo ma rayuwarka normal, ka yadda ka rayu. Wallahu alam. To Allah ya kyauta. Wa yunaqqiru anhu wa yunaqibu, ko shi ba yunaqibu, an gane ko, yana bincike kan shi kuma yana kallon shi kenan bincike. Wa yunaqibu, shi ma yunaqibu bincike na, an gane ko. Fi'ilin shi thulathi daga naqaba yanqubu, naqaba yanqubu shine ya bincike abu, kuma tana nufin shugaba. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiban, shugaba, domin asalin shugaba shine mutumin da yana binciken halin al'ummar shi, an gane ko. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batasha fanaqabu fil biladi hal min mahis. Yace to mi Wa kuntu kaman yanzuru fi zalma'a, na kasance kamar wanda yake kallo cikin mi zalma'a, cikin duhu, shine zalma, sifa ce ta abin da yake mu'annas. Lailatin zalma, zalma ai rubuta ai ko ku diba ku gani, zalma ko ai fatha ne ko?
هو الذي يبصر دبيب النملة السوداء في ليلة
Zalma, na'am, zalma. To ai zalma an ka rubuta kuma fi ta gabace shi, ya kamata ya ce a ce zalma'i ko? To mamnu'un min as-sarf ne, sai kai hattara kakka ce kuskure an kai fi harful jarri zalma'i. Sai ce mi aw yasri, ko mutumin da yake tafiya fi bahma'a. Bahma'a ita shine malaman daure suke ce ma kunkurmin daji, ko ka ce sahara, wurin da baka gane gabas ko yamma ko kudu ko arewa. Kun san sahara tana da wannan. Shi yasa in ana tafiya cikin sahara, an gane ko, to idan za a tsaya to ba a barin kan mota inda aka tsaya, sai a yi juyar da ita ta kalli inda aka fito, sai a tsaya in abinci za a ci, in sallah za a yi. Ana barin ta daidai nan, an gane ko, to bacewa za a yi. Ita sahara haka take. In ana taya da mota, to yanzu misali a ce za mu tsaya nan, ba nan nake kallo ba, to in za a yi burki a tsaya, sai a yi kwana a juyar da gaban mota, an gane ko, sai ya dubi nan, ya dubi gabas, tunda ni yanzu nan yamma nake dibi. Idan aka batta tana kallon nan, to in za a tashi bacewa za a yi. Ɗabi'ar sahara kenan. Sannan sun gano tana da abin nan yanki yanki ce. Yanzu waɗanda suka santa ko bacewa aka yi za su ɗiba, da sun ɗiba za su gane wagga ta gabas ce, wagga ta yamma ce, wagga ta kudu ce, wagga ta arewa ce. Tana da wannan sahara ba. Sannan an gano duk inda take asalin shi ruwa ne, dama duniya ruwa sun fi yawa, janyewar ruwa ne yake sawar sai a samu sahara. Shi yasa da Saudiya sahara akwai mai, nan yankin Agadas sahara akwai mai da zinari, duk inda akwai sahara akwai arziki. Amerika su ma suna da yankin sahara, ka gane cana ɗiba arziki. Muna ganewa. Sannan masana sun gano iska yadda yake ɗaukar, yake barbara tsakanin da abin nan itace, ya ɗauki sinadarin namiji ya kama da mace. Ita ma sahara ashe yana mata wannan. In dare yayi, in kana cikin sahara sai ka ji iska na bu bu wata ƙura. Saharori na duniya iska gaba ɗai, da sahara ta gabas da ta Afirka da ta gabacin duniya ta yammacin duniya, sai ka iska iska yana ɗauka yana ajiye musu. Sai ka ga saharan Nijar ta ɗauka ta ba ta Algeria, ta Algeria ta ɗauka ta ba ta Mauritania, ta Mauritania ta ɗauka ta ba ta Saudiya, ta Saudiya ta ɗauka ta ba ta America. Haka suke yin alaƙa. Raddibalak, Allah subhanahu wataala ba wasa ba ne. To bari in bari haka nan kawai wani hice kuma wani abu. Falan mastaratha tanabbuhi, lokacin da istaratha, arraithu shine abin da an kai a hankali kenan, lokacin da istaratha tanabbuhi, ma'ana in an ce tanabbuh kamar ka ce falkawa ta, istaratha ya jinkirta, ma'ana na yi bincike game da shi in gane ko wane ne a hankali a hankali, domin in ka kawo gaugawa za a ɓoye maka abubuwa masu yawa. Shi yasa mutumin da bai da haƙuri bai isa nan halin mutane, domin sai ka yi haƙuri da wahalan mutum sannan za ka san halin shi. An gane ko? Yasa mutumin da yake da yawan faɗa da kuma mutumin da yake yawan da an yi mai sai ya mayar bai zai taɓa zama mutum jagora cikin al'umma ba. Sha'ir ya ce laisal ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi, ya ce lakinna sayyida qaumihi almutaghabi. Mutumin da zai jagoranci cikin mutane shine mutumin da mai da kai ne wawa. Shi yasa da in ka ga mutum jagora ka ɗauke shi wawa. Shi yasa munafikai suka sa samanin manzo Allah sallam da sun zo sun ga mai magana yadda da su, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun, sai sa tsammani da wanda ya zo ga mai ya yarda, ai ba ji daban yarda daban. An gane ko? Shi yasa duk kaga mutum jagora ne to shi san mutane, jagora ko na siyasa ko wanda ba na siyasa ba, ko jagora na gari, domin yana mu'amala da mutane daban-daban. Haka majalisar kamar wurin malami, saboda mutane daban-daban annan, haka wajen mai kuɗi. To waɗanga mutum uku da wuya a samu mutumin da ya san duniya irinsu.
An gane ko? Yana da wahala saboda su suna mu'amala da kowa. Ya ce to falan mastarasa tanabbuhi, lokacin da tanabbuhi kamar ka ce faɗaka ta ko halkawa ta, istarasa ta yi jinkiri, wastabana tadalluhi ko? Yawwa, tadalluhi ɗimaucewa ta, istabana ta bayyana ko ya bayyana kenan, ɗimauta ta bayyana. Hamlaka ilayya, sai ya ƙura min ido, ya zuba min ido, ya kalle ni ko, wa tabassama, kuma sai ya yi murmushi. Domin nan yana nufin kamar ka san kallon mutum, akwai lokacin da aka kalli mutum baka san ya son kana kallon shi. To shi ko istarasa tanabbuhi, tanabbuhi din shi yayi jinkiri kenan har ya gane yana kallon shi. Wastabana tadalluhi, ya gane cewa na mauta, ma'ana kallon da nake mishi na mauta, tadalluh Alaramma. Wa qala, ya ce lam yabqa man yatawassam, shin babu wanda ya saura wanda zai ƙara dibi na? Ba ku ƙara dibi na ba, ku ta kallo kenan. Kaga ya san da wanda yake, an ce koyi zagi kasuwa ya san da wanda yake.
Hamlaqa ina.
Eh, mun ce hamlaka ilai, ya kura min ido, mun haɗe shi. Eh.
Hamlaqa ilayya wa tabassama.
Mun yi wannan, ban sani ba mun yi hamlaka ko? Eh, ya ce nazara, ya ce mi hamlaka ilayya shine namba ta uku ko? Ai nazara bi batini jafnihi. An gane ko? Ana iya cewa hamlaka ilayya kamar yayi mini kibci haka. Wa tabassama, sai ya murmushi. Wa qala lam yabqa man yatawassam, ya ce ba wanda ya saura wanda zai kallo. Fa buhtu ko li fahwa kalamihi, sai ni wato buhtu, ni kidima, sai ni dabirci, ni kasa faɗin wata magana. An gane ko? Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar, buhita fa buhtu. An gane ko? ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم. نجم فتبهتهم كاسا الله يجوتا. Dole na kalma in ana rabtakinta da nasu ya daɗi. Sai ce mi? Yace fa buhutu, sai na ɗimauta li fahwa kalamihi, ga ma'anar maganarsa. In an ce fahwa kenan ma'ana kalamihi, abin da ma'anar maganar shi ta kumsa. An gane ko? Yawwa. Wa wajadtuhu ko, sai ni gane shi Aba Zaidin, kenan ni same shi shine Aba Zaidin inda ibtisamihi, lokacin da ya murmushi ko. Fa akhadtu alumuhu, sai ni fara. Nan ba akhadtu ba na riƙe shi ba ne, akhadtu shi daga cikin af'alu shuru' a larabci, da ja'ala da akhadha wani lokacin suna zakwa bi ma'ana ash-shuru'u, farawa. Shi yasa su malaman dole sai ka sun ce ja'altu misali sai ni hadu, ko akhadtu sai ni hadu, suna nufin ma'ana na shirya kenan tsab. Fa akhadtu sai ni hadu kenan ni fara. Akwai af'alu shuru', akwai af'alu al-muqaraba. An gane ko? Kai ƙoƙari ka san su. Alumuhu, ina zargin shi, ala tadayyuri buqatin nauka, akan tadayyuri zama kenan. An ga daga addaruna, to maimakon a ce tadawwara, saboda tadawwara yana iya ɗaukar mi juyawa, sai an ka ce tadayyuri daga addaru ne kenan ya zauna, saboda kalimomin duka suna iya ɗaukar asalinsu daga wawun ne. Adduru jam'i ne na addaru, ko ba ka nan ba ne? Sannan dara ya duru ya kewaya. To in an ce tadawwara, kaga abin da zai ɗauka kewayawa. An ce tadayyara, shi kan shi an ce tadawwara zai iya ɗauka mi, zai ɗauka ka zamna ga wuri. Amma sai Laraba sun ce tadayyara don su raba shi da su bambanta shi da wancan tadawwara. Amma in baka faɗi tadawwaran kace kana nufin ya zauna, baka da matsala a larabci tunda asalinta ne. Almuhimmu tadayyuri zaman shi, buqatin nauka ya zauna a gari ko bagire, shine buqa fil buqatil mubaraka. Annauka su ne wawaye, ma'ana ya an kai mutumin da yake da ilimi ya dawo ya zamna garin wawaye. An gane ko? Ya zamana wurin da wawaye suke, baya zama wurin da masu wayo suke ko wurin da ya kamata a yi karatu. Kamar yadda muka faɗa muku, za ku ga mutum malami ne yana da ilimi, to inda yake zaune ba za a amfana da shi ba. An gane ko?
Saboda ko tana yiwa akwai irin shi masu yawa, ko kuma ya zama to a'a, waɗanda zai karantas akwai waɗanda za su iya karantar da su. Yanzu misali mutum ya zo ya yi karatu har ya samu babban diploma, gaskiya zan doktor a ƙasashen Larabawa ha, sai ka ga ya ƙi dawowa. Ƙarshe mutum da doktora sai ka ji ya zan direba ƙasashen Larabawa, yana taksi, ko ya zan direban gidan matan Balarabe, yana kan ɗiyan Balarabe kasuwa. Shi wa abin da bai so ya dawo Afirka ya ci bakan miya, ya sha bakan miya. Ka dawo ka yi da'awa, Allah zai taimake ka. Muna ganewa? To akwai waɗanda suke ɗaukar makansu wannan, akwai waɗanda ba da ƙasashen Laraba sai su yi gaba su yi Turai. Shi yasa jami'a ta Libya da suna barin mutum passport kin shi, amma yanzu da ka zo amshewa ake passport, saboda da shi sun kai ta ƙetara sun kai Italiya. Wani in ya tai Morocco, dama Morocco tana da iyaka da Spain, sai ka ji shi haɗa Spain. Wasu kuma waɗanda a can ƙasar Misra, Misra tana da iyaka da Isra'ila, sai ka iske wasu ɗalibai da nan Azhar ƙasashen ƙasar Misra pip, sai ka ji shi yanzu Isra'ila yana can ya ɗauko hoto ya turo muku. Allah arama duk ƙasashen da adda iyaka waɗansu ɗalibai ta nan suke tara su koma can. Ba duka ba, wannan muna faɗin halayen waɗansu ne, saboda ku ku zauna, galibin ku ku zauna can ba ku samu da yake faruwa ba. To wani shi kenan abin da ya kaso kenan, shi dai gadde a gan shi wajen karantarwa, wai karantarwa wahala gare ta. To kaga yanzu misali kai da zaka zauna ƙasashen Laraba, akwai irin ka da dama da waɗanda ma suka fi ka misali, ko kuma inda zaka karantar wata ga ya koma yana karantar da 'ya'yan Larabawa 'yan ƙanana saboda ana bashi biya mai kyau. A ba ta sa yani makhraj al-harf, makhraj al-harf. Gashi nan inda zai zakkuwa ya koya mutane manya-manyan littattafai a samu du'a, bai son nan saboda babu biya. An gane ko? Yasa wani inda yake zaune ba nan ya kamata ya zauna ba, akwai inda ya kamata ya je karanta su, amma maciya ababu, shi ko bai son wannan maciya alaran ba. To Allah ya shirya da mu. Annauka jam'i ne na anwaku da Larabci. In an ce al'anwaku shine al'ahmaku, wawa kenan, ko al'ajizu aljahilu, mutumin da yake da kasawa ko yake jahili, ko al'ayyu fi kalamihi, ayyu al'ayyu shine mutumin da ya kasa, zaka je yana magana yana abin nan, ma'ana dai zaka ji magana shi ba ta fitowa ko kuma abin nan. Afa ayina bil khalqil awwal.
إذا نطق السفيه فلا تجبه وخير من إجابة السكوت. نطقت على السفيه فقال إني أيت أو فقال إني أيت.
Ayitu. To al'ayyu, ayyu fa'ilu, al'ayyu shine mutumin da bai iya magana, ma'ana ko yayi magana ba a jin magana shi. Na'am, yafqahu qawli. To jam'in shi sai a ce nauka, ma'ana ko kuma a ce nukun. Nukun jam'i ne na anwaku, kamar humrun jam'i ne na ahmaru, mace kuma sai a ce mata nauka'u, shi ma jam'in ta sai a ce nukun. Laraba suna cewa ma anwakahu, kai mamakin wautar shi, in dai wauta ta kaka zo, in ka zo wajen wani to ka zo ƙarshe. An gane ko? To sannan kuma in ban manta ba akwai anniku, nunun ya'un kafun, ita ko jima'i take nufi. Yace to wa takhayyuri hirfatil hamqa, ya an ka ya zaɓi aikin nan na alhirfa, kamar aikin hannu zaka iske hirfa, ko a ce aikin da mutum sana'a ta alhamqa wawaye. Tun daga shi malami ne ya kamata ya je ya karantas, amma ya ki buɗe makaranta, shi dai ya yi son ya kulla. Kamar yanzu ne za ga mutum da ilimin da ya kamata a ce yana da makarantar da yake karantarwa, amma bai son ya buɗe makaranta, bai son ya karantas, shi dai ya yi son ya kulla alaka da ya samu rezo. Rezon ƙasashen Larabawa na shi na da mutane waɗanda suke turo kuɗi ƙasashen Larabawa. Ba a ce ka kulla alaka da su, amma ya zama to kana da aikin da kake yi na karantarwa. Domin in ka shiga harkar kuɗi ka bar karantarwa gaba ɗaya, abinda ba ka sani sai ya bakka. Ko kuma ya kulla rezo ya samu alaka da manya-manyan jam'iyyat nan cikin ƙasa, ko da bai samu na Larabawa, ko ya kulla alaka da manya-manyan 'yan siyasa ko masu mulki ko masu kuɗi, an gane ko 'yan cuwa-cuwa Da kaga almajiri bai son alaka da almajirai, bai son zancen makaranta, ya yi son shi dai a gan shi tare da DG, a gan shi tare da minister, a gan shi tare da wani sarki, a gan shi tare da Larabawa manya da na ƙasashen waje da kuma ONG ONG, ba ruwa ne da karantarwa, alama halaka ta bayyana gare shi. Dan ma'ana bai son yi mai ilimi hidima. Su ko kuɗi da rigunan da zaka samu da gidaje abubuwa ne waɗannan lokaci ne. Ko da ka ci gaba da samun kuɗin, karatunka zai lalace. Ba san ko na fahimta ta ba. Shi yasa wani hatta da alama mata addini suka shira yankewa, ya aske geme, yayi mana abu ko gan shi dai yana sa vest, shi dai ga a ce ya karanta addini, shi dai a dai gan shi tare da bunga. Yanzu in salula ta ka ɗauka, duk wani babba da ka sani, wani babban mai kuɗi, wani babban dan siyasa, wani basarake, wani duk shirar lambobin su. Amma yanzu karatun da yayi ba ruwa ne, ba shi ba ɗalibai. To dama ko dai dama bai yi karatu ba, bai da ilimin da zai karanta, ya sa riga mallamta ne don ya kulla alaka da manya ya ji daɗi, ko kuma an yi karatun kuma yanzu an daina son a yi ma addini hidima da shi. Shi yasa waɗannan sai ka suna ƙiyayya da masu yaɗa addini. Saboda mi? Saboda ganin suka yi su sun san hanyar da sun ka kama lalle akwai daɗi gare ta, amma babu nasara. Su kai kuma da kai haƙuri kana yi, sai suna ganin kamar kamata na yi ka ƙi karantarwa, ka karantar kaɗan kaɗan don ka bari mutane kada su yi karatu, kullum su su jagoranci mutane ko da su ba su karatu. Shi ko dan bai yiwa. Muna ganewa? Shedan na yi matar ku. Harkar kuɗi almajiri ba a ce bai neman harkar da zai yi ba, amma kada ta shafi ilimin shi da da'awar shi. In ta shafi da'awar ka, kare ka ta ƙare, shikenan sai amince da kai. Riga ko wace iri kasa tsuhuwa ta kai, mota kullum sai an hiyo sabuwa, an gane ko? Gida in ma ka samu gidan sai ka shiga babban gida, ga littattafai gare ka. Malamin mu Dr. Abdullah Al-Usta, ba sani ba ko ina ba ku labarin shi, yake cewa in ka shiga maktaba ta ɗalibi ko gidan ɗalibi ko ɗakin shi, in ka iske littattafai an jera su sun yi kyau, ya ce to ka tabbatar da bai karatu. Ya ce in ka iske ɗalibi ɗakin almajiri an buɗe wancan littafi an sa alama ba a liƙe ba, wancan an buɗe kaza, wancan na saman kaza, duk littattafan shi a barkace bubbuɗe, ya ce to alama yana bincike kenan. Yasa wani yana da littattafai sun hina miliyan 10, amma ina karatu babu. Wani wallahi littattafan da gare shi baka da su, wani kuma littattafan shi ba su ce na jika 100 ba, amma yana karatun su. To wanne ne zai kai labari? Inda sayan littattafai na ai masu kuɗi sun hika halin sayan littattafai. In ban manta ba, Alwalid dan sarkin Saudiya, biblioteka an kai mai, ina ganin kusan littattafan miliyan 50 yasa cikin ta. Eh, ba sani ba, eh, kamar miliyan 50 suna iya kai na dolar, tunda su ba su zancen sefa. To almuhimmu dai alar mai isa ko dai na sefa na dai miliyan 50 na sefa misali ka ɗauke su, tunda shi ba da sefa yake aiki ba, na dolar ne. To in kan maida su dolar, ka gani miliyar kusan 30, amma Alwalid karatun zai yi, ya gani? Na haka kamar damuwa ɗalibin ilimi, karatu daban. Wallahi in ka sa rigan miliyar guda, wandon miliyar guda, hullan miliyar guda, kana hawa motar miliyar 100, kana cin gidan miliyar 100, in an ka zo wajen karatu, wallahi in baka yi karatu ba, wanda ya ci gari shi zai iya bayani, kai da ka ci kashi ka sako daga kai, wallahi ba kai bayanin kuɗi. Ilimi daban, mulki daban, kuɗi daban. Mai kuɗi ni'ima ce, in Allah ya ba mutum zai yi amfanuwa da ni'imar. Mulki haka, kuma karatu haka. Amma bai yiwuwa ma inda kuɗi ne ke sawa a yi karatu, da duk masu kuɗi suna da majalisin karantarwa. Da mulki ne ke sawa a karantar, da duk masu mulkin duniya suna iya karantarwa. Amma kowa da tashi baiwa, shi yasa kowa ya riƙe tashi. Muna fahimta wannan da kyau. Kuma Allah na iya gama wa mutum. Allah ya ba Annabi Suleiman annabta, ai ƙarshen ilimi kenan ko? Kuma Allah ya ba shi kuɗi, kuma Allah ya ba shi mulki. Baiwa ce ta Allah. Allah ya ga sai shi haɗa ma uku ko shi baka biyu. Muna gane ko? Yawwa. To Allah ya kyauta. Kai, wannan makama lokaci yana tafiya, kuma bari mu dan yi ƙoƙari saboda yau din. Yace to faka anna wajhahu usiffa ramadan, ka ce kamar an zuba ma fuskar shi toka ko habdi. Mun gane ko? Tunda toka launin ta yana da abin nan, za ku ga yana dan baki baki kenan, an ɗauka an watsa, ai huska za ta yi mi, za ta yi kamar ta yi baki kenan. Da shi na dariya sai ya yi mi, sai ya hasala. Au ushriba sawadan, ko ka ce ushriba an cuɗanya huska shi da sawadan baki. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, kamar an cuɗanya ne, saboda in an ce sharabu ruwa, in ruwa ya shiga cikin abu cuɗanya yake yi. Illa annahu anshada, sai shi yayi waƙe Ko wa ma tamada, ko bai doge ba, shine tamada. At-tamadi shine dogewa. Yace wa ma tamada. Kenan wa ma tabata'a yana nufin bai jinkiri ba. Takhayyartu himsa, na zaɓi garin himsa, wa hadhi sina'a, hadhihi ne kuma da cewa hadhi da ya'un, hadhi sina'a da wannan aiki, li urzaqa don a arzitani hudwata, li urzaqa hudwatu ahli raqa'a, don a bani rabon wawaye. An gane ko? Ahlur raqa'a su ne wawaye. Yace ma'ana na ɗauki in na zo ne wurin wawaye sai ni ga in ni ce in yi musu zancen karatu, an gane ko, ba za a samu ba. Kenan gara in nemi wani abu wanda zan yi in ɗauki hankalin su, ni ba in samu na rabu. Mun gane ko? Fama yastafi dahru ghayra raqi'i, ya ce ai shi zamani bai zaɓin kowa sai wawa. Duk da yake mun ce o da ba'u za ku suna zagin zamani, kuma hadisai sun zo la tasubbu ad-dahr. An gane ko? To fama yastafi dahru ghayra raqi'i, ya ce kinan zamani bai zaɓe sai wawaye. Sai kaga wawa, mutumin da aka ganin wawa ya samu. Yau an kadi ba shaɗe al-ahmaq ce ko? Ku diba can cikin sharha. Al-ahmaq wawa kenan. Sai ce mi wala yutinu al-mala illa biqa'a, ko almala dukiya, wala yutinu ba ta tabbata illa biqa'ahu. Biqa'a, biqa' nan jam'i ne na buqa, sai wurin bagiran da yake na wawayen mutane. Da yawan mutane suna ganin masu kuɗi ba su da wayo, ba haka nan ba ne. Wani bi idan mutum yana da tawakkali ga Allah, Allah ya bashi arziki. Yawan kalkili in yayi yawa banna ce. An gane ko? Yace wala li akhil lubbi min daharihi, kuma bai kasance ba ga ma'abucin hankali, allubbu shine hankali, min daharihi daga zamaninsa, siwa ma li'airin rabitin biqa'i, sai abin da li'airin, airi ina ganin jakki ne ko? Yawwa, abin da jakki yake da shi, rabitin wanda an ka daure, marbut, biqa'i, intabih, wanga biqa'ihi ne, alba'u nan harful jarri ce, can biqa'a jam'i ne na albiqa, nan kuma biqa'i alqa'u kamar ka ce turke shi ko bagirin shi. To biqa'ihi alba'u nan zarfiyya ce, wa laqad nasarakumullahu bi badrin, kenan biqa'ihi ne, biqa'i sai ka bambanta waccan ta farko jam'i ta ga ta biyu matsayin mufrad take. An gane ko? Alqa'u sai an ka ce biqa'ihi, kenan ba'un waga ba ta cikin asalin kalima, waga kuma ba'un biqa'a inda ya ce illa biqa'a, ai illa biqa'ahu, biqa'al abin nan al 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 abin nan arraqi'. Thumma qala, sannan ya ce amma inna at-ta'lima ashrafu sina'a, ya ce ai shi karantarwa shine aikin da fi kowane daraja, ko ba karan ba ne? Karantar da addini musamman, ban gane ko? Duk da yake karantarwa wadda ba ta ilimin mukka na addini ba, ita ba tana da daraja, saboda wanda ya riƙe ta ya karantar da 'ya'yan al'umma, in dai don Allah ya yi don al'umma musulmi ta ci gaba, duk biyan da an kai mishi ba biyan shi ba ne, Allah zai biya shi. Wanda ya karantar da 'ya'yan musulmi science, an gane ko? Saboda muna buƙatar waɗannan ilmumukan da su ne tura suka can amana mu, suna mamaye ƙasashen mu, suna cutar mu. Muna da buƙatar mu karance su. Akwai ilimin da babu la abin ga wato ya durru wala yanfa'u, shi ba a so ne, kamar sihiri, an gane ko? Wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Shi yasa malamai suka ce Shankiti ya ce wannan ke nuna karatun sihiri haramu ne, dan yadurru wala yanfa'u. Mun gane wannan da kyau. To sannan kuma da ilimin waƙa, yadda za a kada gitar ana ayyere na yi katta da yan mata su haɗu a yi ta rawa, wanga ilimi ina wani karatun shi a gani sai a lalata mu da al'umma. Shi yasa za ku ga abubuwan sai dai a hankali. Ashrafu sina'a, shi yasa karantarwa musamman ta addini, kiran sallah, ba da sallah, babu aikin da kai su duk duniya. Ko shugaban ƙasar Amerika aikin shi bai kai irin na mai kiran sallah ba, da mai da'awa, da mai wa'azi, da mai karantar da addini. Su ko sun ce in kaga mutum na karantarwa bai da aiki ne, musamman ta addini.
Ta turancin ma yanzu suna ganin kamar wanda ba dan kowa ba bai da sana'ar da zai yi, shi yasa yake karantarwa. Le travail de chômeur suka kiran shi. To balantana na addinin wanda suka ganin kenan wai malamai su ne ke kyankyashe 'yan ta'adda, su ne ke kyankyashe marasa aiki a cikin al'umma. Alhali ko zaka iske masu noman da masu neman abincin da masu almajirai na yanzu in ka tafi Maiduguri, su waye suke Ɗinkin hula da sauran ayyuka? Almajiran ne. Ana ganewa? Amma sai su ce wai su ne suke ƙara abin ga su, ko suke zakwa su sace arzikin mu a cikin ƙasashen mu. Kaga ba su faɗin wannan. Sannan mai karantar da addini bai da aiki, kina a daina karantar da addini, mutane su zan kafirai ko addinin su shi rauni. Shi da abin da ake so a kai gare shi. Aikin annabawa shine ba aiki ba, kai aikin ka shine aiki. Kai tsammanin ka ko matsayin Donald Trump ya kai aikin annabawa? Don baka san ciwon kanka ba. Ka ta karanta, ku diba ku gani nan Niger, yan shekarun nan yanzu retraité duk sun dawo koyon karatun Alkur'ani. Retraité mutum ya shekara 70, 60, yanzu ya dawo a ba ta sa ya koyi karatun Qur'ani, saboda wancan da ya karanta na duniya ba laifi ba ne, amma ya yi sakaci. Yanzu na sun ka gane babu karatun Qur'ani, kana retraité baka yin sallah ba, kuma babu ganin laihin su. Retraité ya to ya koyi karatun Qur'ani, ya to ya koyi kiran sallah ya iya. Saboda mi? Saboda ya gano kuskuren shi. Me matsala? To don haka wallahi ku yi hattara. Haka ga ɗalibin ilimin da karanta addini wai yana laɓewa cikin masu kuɗi da 'yan siyasa, wai ba son a gane shi almajiri ne, ya yi son a dai mai dai duk dai suna. Allahumma amin. Yace ashrafu sina'a wa arbahu bida'a, su ne kaya manhaja kenan wanda sun kai kawo riba in dai kana karantarwa. Wa anjahu shafa'a, kuma shi ya fi ceto, an yi samun nasarar ceto ga mai ilimi, an gane ko, ga ilimi. Wa afdalu bara'a, kuma shi ya fi falalar kwarewa ko. Wa rabbuhu zu imratin muta'a, shi mai ilimi ma'abucin shugabanci ne, ana masa da'a ko. Wa mi wa haibatin musha'a, da kuma haiba kwarjini, in ji malaman abin nan zaure, musha'a wadda an kararraba ta. Musha'u shine abin da ana iya raba shi, ka tai cikin fiqhun ga an ce musha'un shine abin da ana iya raba shi. Ma'ana zaka iske mai ilmi an bashi kwarjini wanda cikin mutane ya yadu, domin kalima ta sha'a asali tana nufin yaɗuwa, ba sha'a da alhamza ba, sha'a da ainun, sha'a yashi'u, in tashara, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu. Sai ce mi wa ra'iyatun mitwa'a, mitwa'a siga ce ta mubalagha, yana da ra'iyya magoya baya, mitwa'a masu yi masa da'a, an gane ko. Yastabtiru ko eh yatasabtaru, yana takama, tasabtura amirin, irin tahiyan mai mulki. Yatasaitaru ne, yatasaitaru yana da iko, tasaitura amirin, irin ikon mai mulki. Wa yurattibu ko tartiba wazirin, ko ba karan ba ne? Yawwa, yurattibu ma'ana yana ba da matsayi, daga arrutba ne, tartiba waziri, irin yadda waziri wani matsayi ne da ake ba su a cikin sarauta, amma asalin shi waziri kalima ce ta wasu sun kace daga farisanci ne asalin ta, wasu kace a asalin ta larabci ne, domin ɗaukan nauyi ne na jama'a. Waje alli waziran min ahli. Wa yatahakkamu, yana da iko, tahakkuma qadirin, irin ikon nan na mai ƙarfi ko. Wa yatashabbahu, yana kama bi zi mulkin kabirin, da mai mulki mai girma. Ma'ana darajta ta malamta ba ɗaya take da darajta ta komai ba a duniya. Muna gane in ka hidda annabta to babu wani matsayi sai mi, sai mallamta. Amma malamta ta gaskiya akwai karatun, kuma akwai tsoron Allah, akwai aiki. Domin galibin mai mutumta mai kuɗi ba don Allah yake mutunta shi ba. Kana jin tsoron matarka tana da ciki wata 8, kaga ba ka yi mai kuɗi izgili ko baka da rago. Ka gani masu kuɗi ana jin tsoron su saboda abin da ake kwaɗayi ga hannunsu, ko ana jin tsoron suna da alaƙa da manya ka a ɗaure ka. Su kuma masu mulki kana jin tsoron su saboda masu tsaron su da ƙarhin da gare su na sa a ɗaure ka ko a kore ka. Amma galibin masu mutunta masu kuɗi da masu mulki ba don Allah ba ne. Shi yasa kuɗin na ja da baya, mai baka kujera in ya tsinka ka in kana da kuɗi yanzu, in kuɗin ka sun ka ja da baya ko ya ga sun ƙare, sai ka to ko kallo baka ishe shi ba. Mai mulki in kana da mulki kana da matsayi, bakin kowar gidanka sai ga mutane ko da yaushe. Radda an ka ce an ɗauke ma wannan ɗan matsayin, sai ka zo ko sai dai ka iske lakari shi da haushi. Amma malami in ka ga mutum ya girmama shi, galibi dai kaga dai malamai ba kuɗi gare su, balle ka ce da kuɗin su zaka mutunta su.
Ba su da wani matsayi ko su baka wani matsayi ko su amshe ko su a daure ka, ba su da wannan. In ka yi don Allah za ka yi, in ba kai ba kuma gare ka ta ƙari. Shi yasa babu girmamawa ta gaskiya irin ta malamta. Amma masu kuɗi galibi ko ɗiyansu da matansu galibi ba don Allah suke mutunta su ba. Ba wuce duka ba fa, saboda akwai dalilin da yasa ake yi. Allah ya kyauta. Sai ce mi?
Illa annahu yakhruq.
Yace illa annahu, sai dai shi yakhrafu, yana tsuha, fi amadin yasirin ko a cikin lokaci. Amad tana iya ɗaukar wuri bagire ko tana iya ɗaukar wuri lokaci, cikin nan lokaci yake nufi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhtaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, bagire kenan.
Fi amadin muwafaqa.
Yawwa, to almuhimmu sai ce mi yana tsufar da mutum yake nufi, shine yakhrifu. Kaga in ka diba akwai lokuta, shi kuma akwai alkharif, akwai ashita, akwai as-sayf, akwai ar-rabi', ko ba ka dan ba ne? Kaga ashita lokacin sanyi, as-sayf lokacin zahi, ar-rabi'u lokacin mi bazara, ko ba ka dan ba ne? Al-kharif sai ce lokacin kaka. Kai hattara, in dai ban manta ba haka ne fassara su take. Yace wa yattasimu ko wa yattasimu
Bi humqin shahirin.
Wa yattasimu yana siffantuwa bi humqin ko da wauta shahirin wadda ta bayyana ta shahara. Wa yata'alqallabu yana jujjuyawa ko bi aqlin saghir, hankali wanda yake saghir, ƙaramin mutum. Wala yunabbiuka mithlu khabir, kuma mai baka labari irin wanda ya san abu, kuma ka dan bari kamar da zuciyan cikin suratul Fatir, wala yunabbiuka mithlu khabir. Nan abin nufi tana yi wa yana nufin kamar mutumin da ya tsaya ya karanta su nan da nan zai tsufa, amma cewa zai hankalin shi zai gushe ko kaza, wannan ba gaskiya ba ne. Masu ilmi galibi su suke kyakkyawar rayuwa. Yanzu sai ka ce galibin waɗanda ke cikin biro in ba a yi anniya ba zalunci za su shiga, za su samu kuɗi, amma sai ka iske ƙarshe mutum ya shiga gidan kasu, ko bai a kama shi ba, kuma sai ka iske yanzu kuɗin da yake samu bai samu, iyalin shi sun shiga cikin matsala da 'ya'yan shi. Amma yana da wahala ka iske mai karantarwa mushe a ce ma ya kaskanta a rayuwa ta, ko ya yi retar sai kaga manyan manyan makarantu suna neman shi saboda da ilimin da za a nema. Amma in kana cikin biro da kayan shekara 3, 4, 5 sai ga ilimin ka ya tarwace, ko da kaka yi retret kayi mutuwa tsaye za ka yi. Kuma mushe inda yake kai yana akwai da lakare, babu wurin cin amana, ko kana son kai cin amana babu wurin, kaga Allah na mai kare ka. Amma biro sai a yi ta surfacturation, a yi takarda a ce an kawo kayan miliyan 100 kuma ba a kawo ba, ko a kana miliyan 30 a yi takardar miliyan 100 a hesuwa sai su raba. Ka gani? Surfacturation. Ko a ce an kawo kayan miliyan 100 a yi kashe su raba miliyan 50 50, ba a ma kawo kayan ba.
Na'am, wallahi.
Shi yasa in ka saba cin haram kai da kanka za ka kashe kanka. Na farko da an dan samu canji ba ka samun ta sai ka rikici. Na biyu kuma sai Allah ya turo ma bala'i da rashin lahiya.
Wallahi.
Kaga sai ka tarwace gaba ɗaya. Amma da wuya kaga mushe ya wulaƙanta, a sai dai kaga dai ɗaliban shi su zo suna mai kyauta, kuma kaga shi din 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 jikin shi da lahiya, saboda karantarwa yake yi, bai cin amana, bai cin dukiyar mutane, ilahi lazi. To haka malami cewa yana tsuwa ya haukace ba gaskiya ba ne, ko ba haka ba? Yace to fa qultu lahu, sai nace tallahi innaka labnul ayyami, lalle kai ne dan kwanuka. Al ayyam dan kwanuka, ana nufin kamar wanda zamani yake yi da shi. Ibnul ayyami kamar mutumin da tare da zamani yake tafiya, ya taqallabu ma al ayyam. Domin Laraba in sun ce al ayyam lokacin ba suna nufin yini ba. Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su da kwanakin Allah. To wadanne kwanaki ne ba na Allah ba? Duk kwanaki na Allah ne, amma ana nufin ya tuna musu ni'imomin da Allah ya musu a waɗansu kwanunnuka. To an ce ibnul ayyam, lalle kai ne dan zamani, dan lokaci wanda ake tafiya tare da shi. Shi yasa Allah ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. An gane ko? Yawwa, ayyam asalinta aywam, jam'i ne na yawm, sai an ka ce ayyam, an ka maida wawun ta koma yawun, sai an ka ce ayyam. Yace to wa alamul a'lam, kai alamul a'lam ma'ana asalin alam tuta ce ta al'alamu masana, ko kai a tuta ta saman dutse. An gane ko? Ma'ana ƙwararren malami wanda an kasan shi. Wami wasahiru la'ibu bil afham, kai a asahiru mai sihiri, al-la'ibu mai wasa, bil afhami da tunanin mutane da hankulan su, ma'ana mai bugar da hankulan mutane.
Almuzallalu lahu subulus kalami, wanda an ka sauƙaƙe mishi hanyoyin magana. Zallalahu shine abinda an hore maka shi. Wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Huwa alladhi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa awha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula. Horewa ta kanu sai ce mi thumma lam azal ko ban gushe ba mu'takifan binadihi, na duƙufa shine itikafa, ya duƙufa, shi sa an ka sa itikafi saboda ka duƙufa ga ibada da roƙon Allah. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fataw ala qaumin ya'kifuna ko ya'kufuna ala asnamin lahum, sabanin qira'at. Wa mukhtarifan ko min sayli wadihi, mukhtarifan ina kamfata, kamfata ɗebowa daga iqtarafani, an gane ko? Falamma fasala Talut bil jundi qala inna Allaha mubtaliikum bi nahrin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ikhtarafa ghurfatan bi yadihi. Yace ila an ghabatil ayyamul ghurru, sai da al ayyamu kwanaki, al ghurru masu haske, ma'ana masu daɗi masu sauƙi. Yub'athu ummati ghurran muhajjalina min atharil wudu. Ghurru asalin shi hasken huska ne, an gane ko? To kwanaki masu haske gabat sun kafaku. Wa sabatil ahdathu ko wa nabatil ahdathu, daga naba yanubu ne, sabkowa, mayewa. Al ahdathu musibbun zamani, matsala sun ka sabko. Al ghubru shine waɗanda suke masu tsanani kenan, daga abin nan ne, masu tsanani daga al-ghubar ne, shine abin da yake da abin nan ƙura, ma'ana dai wanda akwai duhu cikin shi, al-ghubru. To yace to fami fa faraqtuhu, sai ni bashi, wali aini al'ubru, idanuna suna hawaye kina, ina kuka. Al'ubru hawaye ne, domin asalin shi daga asalin abara shine ƙetarawa. Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'ya in kuntum lirru'ya ta'buruna, ma'ana in kuna fassarawa. Asalin fassara kamar sai ka ƙetara ne ka je zuwa ga ma'ana, ma'ana ka ƙetara lafazi don ka kai zuwa ga ma'ana. Shi yasa an ka ce at-ta'biru, at-ta'biru ka ƙetara lafuzza, ka ɗebo abin da ke cikin zuciyarka don ka kai zuwa ga ma'ana. Shine wato al'ubru kenan, hawaye. Su kuma saboda suna ƙetarowa daga can ciki su hito wahi. Bari mu bar su haka nan ko ya isa haka nan. Eh, wagga makama ko da an ka kai ta an ji abin da an ka ji. Eh, dan ya kamata mu ja burki. Abin da muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.